Jiya ne kuka ga bidiyoyin nan yana ta circulating a social media na ministan babban birnin tarayya, wato Mr. Barrister Mr. Ezenwo Wike, yana sa'insa da wasu jami'an sojojin Najeriya. Wato rikici ne akan wasu filaye wanda ya taso ana taƙaddama a kai, kuma shi Wike ya yi ƙoƙarin ya je ya duba wuraren ya ga halin da ake ciki, wanda aikin da ya sa ana yi a wannan filaye shine sojoji suka zo suka hana aikin, sannan kuma suka hana shi wucewa, suka ce filayensu ne, wanda rikici ya tashi sosai akan wannan al'amarin. Labaran da muka samu, an kwana 2 ana rikicin, kuma shi ministan ya yi ƙoƙarin ya je ya tabbatar da aikin da ya sa ɗin shi ake yi ko ba shi ba, suka hana shi shiga. To hankali ya ɗan tashi sosai akan labarin, wanda tsohon kwamandan askarawan ƙasa na Najeriya, wato General Tukur Buratai, ya fito ya ce Wike ya taka doka na ƙasa, yana zagin mutane da kaki, ya kamata gwamnatin tarayya ta hukunta shi. Tsohon ministan jiragen sama Mr. Osita Chidoka shi ma ya fito ya ce dole shugaba Bola Ahmed Tinubu ya hukunta Mr. Wike akan abubuwan da ya yi, wanda ya take dokokin ƙasa, da lauyoyi da dama da suke cewa kiran wannan jami'in soja daƙiƙi da zagin da ya dinga yi ba daidai ba ne, baya kan doka. To amma ko ma menene dai, a dokoki na tarayyar Najeriya shine shi ministan babban birnin tarayya Abuja yana daidai ne da gwamna na kowane jiha a tarayyar Najeriya, kuma ƙarfin shi ɗaya ne. Kuma a doka shine filaye, gidaje, filaye in dai ƙasa ne mallakin gwamnatin jiha ne. To a ƙarƙashin Wike, duk wanda yake tarayyar Najeriya yake da gida a Abuja ko yake da fili, a ƙarƙashin Wike yake a yanzu. To labarin da ya zo, Wike ma ya ƙwace filayen a yanzu daga hannun sojojin da wanda suke gefe da duk eriyan ma ya ƙwace, ya yi revoking. Banda filayen da ake rigiman ma a kai da sauran 'yan uwansu na sojojin da ke zagaye a wurin, duk ya ƙwace ya hannun ma wasu kuma daban, wanda wani al'amari ne daban kuma sabo. A doka yana da iko, yana da dama ya ƙwace wannan filayen, kuma ya ce ya ƙwace. To menene zai faru a gaba shine ba mu sani ba. Za mu sa ido mi kallo. Ku yi following, ku liking, ku sharing, musamman page ina na Facebook, Mamu Yusuf Bamalli. Akwai sauran ƙarin bayani za mu kawo muku. Na gode. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi kiran a kwantar da hankali, a samu natsuwa a kan maganan barazanar ƙasar Amurka ga Najeriya. Wato ministan watsa labarai na Najeriya Muhammad Idris Malagi ya yi kiran ne a wata fira da aka yi da shi a gidan talabijin na Sky News da ke ƙasar Amurka, kuma gidan talabijin wanda shi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fi kallo ƙwarai da gaske. Muhammad Idris Malagi ya ce maganan barazanar Najeriya da Amurka wani abu ne wanda yanzu ma an fara tattaunawa tsakanin ƙasashen guda biyu, kuma ƙasashen suna iyakan ƙoƙarinsu wurin fahimtar al'amarin. Muhammad Idris Malagi ya ce a iya ƙoƙarin da gwamnatin tarayyar Najeriya take yi, ta sanar da ƙasar Amurka batun barazanan kisan Kiristoci da ake magana a Najeriya abun ba haka yake ba, kuma ana iyakan ƙoƙari wurin yaƙi da ta'addanci, saboda batun yanayin da ake yayata maganan wasu ƙungiyoyi ne na 'yan aware masu son kafa wata ƙasa daban daga Najeriya, su ne suka samu wasu ƙungiyoyi na ƙasar Amurka wanda suna kusanceceniya da juna kuma da 'yan siyasansu wanda suke suna da kusan wa'innan ra'ayoyin, shine suka gaya ma gwamnatin Amurka. Gwamnatin Amurka ba tare da ta samu sahihan bayanai ba ta faɗi ra'ayinta. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce ba tana girmama ra'ayin kowa kuma da kowa da yanda ya ɗauki al'amura, amma ta gaya ma ƙasar Amurka a tattaunawan da suke yi a yanzu Abin da aka faɗa ba gaskiya ba ne, kuma ba dare ba rana gwamnatin Najeriya tana iyakan ƙoƙarinta wurin kawo zaman lafiya da daidaito da al'ummomin da ake samun taƙaddama tsakaninsu da rashin jituwa da kisa da duk abubuwan da yake faruwa akan ya tsaya. Muhammad Idris Malagi ya yi magana akan duk yanda mai yiwuwa ba wata ƙasa a duniya yana da tabbacin da za ta so a zo ana kashe al'ummanta babu ji babu gani, balle kuma a ce wai wani addini ne kaɗai aka ware ana kashewa. Wannan ba daidai ba ne, kuma ƙarya aka yi ma Najeriya, kuma suna iyakan ƙoƙarinsu wurin daidaita al'amura don ganin ba a samu irin haka a gaba ba. Muhammad Idris Malagi ya yi wannan firan yana da tsayi ƙwarai da gaske, ya tattaɓo abubuwa da dama. But a gyara abubuwan da na ƙara fahimta shine gwamnatin Najeriya rashin naɗa ambasadoji da ta yi ta bar wani mummunan gibi ma Najeriya ga sauran ƙasashen duniya, saboda ba yanda za a yi ƙasa kamar Najeriya mai girma, mai ɗabi'u, mutane iri-iri da addinai da al'adu da sauransu, a ce an batta haka kurum ba ambasadoji. Su ne za su zamanto kamar intermediaries na ƙasashe, kamar masu zan iya cewa shiga tsakani ko masu tattaunawa akan duk wani information da aka samu akan wata ƙasa. Ambasadoji na iyakan ƙoƙari wurin harkoki na diplomasiya, amma a ce an yi shiru ba a naɗa ambasadoji ba yana daga cikin irin ƙarin matsalan da ya kawo ma Najeriya. Kuma aka samu masu rajin ware ƙasan Biafra sun shiga cikin wannan abun, sun yi dumu-dumu. A duk binciken da aka yi, ƙungiyoyinsu su ne suka ƙara rura wutan wannan fitinan, kuma sun rura wutan wannan fitinan ne sun gaya ma shugaba Trump da mutanen da ke tare da su, saboda in aka yi maganar addini ne abin zai zamanto ya ruru sosai. Dama Amurka kuma tana da buƙata na tattalin arziki na Najeriya. To kuma in aka yi maganar addini abin ya ƙara ruruwa sosai. Su daga ƙarshe kowa na can yana harkokin tashin hankali, su sai su zame, sai su fita, sai su bar Najeriya. Shine buƙatansu. Kaga batun kisan Kiristoci a Najeriya ba gaskiya ba ne cewa su kaɗai ake kashewa. Ana kashe Musulmai, ana kashe Kiristoci, ana kashe kowa da kowa, amma a ware a ce Kiristoci ne kaɗai ba gaskiya ba ne. Muhammad Idris Malagi ya ce a yaushe Najeriya ƙasa ce mai 'yanci, mai cin gashin kanta, kuma tana girmama kowace ƙasa da ke duniyan nan. Ba za ta shiga ma wata ƙasa cikin harkokin cikin gidanta ba a yanayin yadda Najeriya take. Kuma zai iyakan ƙoƙarin shi wurin tabbatar da cewa an samu kyakkyawan fahimta tsakanin ƙasar Amurka da tarayyar Najeriya. Yanzu za mu jira mu ji ita gwamnatin Amurka me za ta ce ko shugaba Trump. Na gode, ku following, ku liking, ku sharing, musamman page na Facebook Mamu Yusuf Bamalin. Akwai wani ƙarin bayani za mu kawo muku. Ƙungiyar gwagwarmaya da makamai na Falasɗinu wato Hamas ta yi gargaɗi ko suka ga ƙasar Isra'ila akan wani ƙuduri da Majalisar Dokoki na Isra'ila ta yi karatu na ɗaya a nan majalisa ta Knesset. Wato akwai ƙuduri da ministan harkokin tsaro na cikin gida na Isra'ila, wato Itamar Ben-Gvir, ya miƙa a gaban majalisar dokoki na Isra'ila na Knesset, wanda a ƙudurin ya ce duk wani Bafalasɗine da aka kama ko ake shirin kamawa wanda aka yi zargi da ƙoƙarin kisa ko ƙoƙarin cin mutuncin ƙasar Isra'ila, da cewa doka ta ba da dama a yanke mai hukuncin kisa, wanda wannan doka aka zartar, aka yi sa mata hannu a karatu na ɗaya, yanzu za a yi karatu na biyu zuwa na uku, wanda a lokacin da aka kama 'yan Global Sumud Flotilla, wato 'yan gwagwarmaya da suka kawo ɗauki ma Gaza a jiragen ruwan nan, an ga shi ministan harkokin tsaro na cikin gida Itamar Ben-Gvir ya je har inda suke ya same su, yayi ta zagin su, yana ce musu 'yan ta'adda, mutanen banza, waye-waye, maganganu dai marasa daɗi a wannan lokacin.
Yana ce musu sai ya sa su a gidan yari, sai ya wulaƙanta, sai ya ci musu mutunci. Har aka nuno shi ya je wani gidan yari yana magana da 'yan prisoner da suke kwance a cikin wasu ƙananan prison haka, yana ce musu, "Kai, sai ka mutu, sai na kashe ka, sai ka mutu, sai na duk sai mun kashe ku, kaza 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 kaza." Yana irin wa'innan maganganun na cin zarafi, na tsorata 'yan gidan yarin da sauransu, wanda a cikin wa'inda suke gidan yarin nan akwai wanda dutse ya wurga ma sojin Isra'ila, akwai wanda zagi ne, akwai wanda ya ga ana dukan mahaifiyan shi ko mahaifin shi ya zo kwatan shi, amma aka kama shi kuma aka je aka rubuta cewa yana barazanan kisa ne ga sojoji na Isra'ila. Yanzu in har dokar nan ta zartu, to za a yanke musu hukuncin kisa, haka za a yi ta kashe su. Wani irin nau'i ne na kisan kiyashi a fakaice, a ɓoye ake so a yi, wanda duniya tana kallo. Kuma ni ina da tabbacin duniya ba za ta sa ido ba ta yi wani abu akan wannan al'amarin ba, duk da ta saba yi. Isra'ila kashe Falasɗinawa a wurinta yanda ka san shan ruwan shayi haka yake, su ba wani abu ba ne a gare su, sun saba. Amma babban fatan da nasarar, insha Allahu, ƙasar Falasɗinu za ta kafu ba tare da ɓata lokaci ba, kuma ba za a wani ɗauki wani lokaci ba. Ku following, ku liking, ku sharing, musamman page ɗina na profile ɗina ɗinnan na Facebook, Mamu Yusuf Bamalli. In akwai sauran ƙarin bayani za mu kawo muku. Na gode.